Kuma kabilan ina ita take yi, an san ta Inyamurai suke wannan tsiya saboda ƙiyayyen da suke mana. Ƙiyayya. Sun yi a raba ƙasan kukunki. Kukunki saboda haka suke mana wannan mugunta. To a raba ƙasar mana. Mun sha ci a raba. Su riƙe ƙasar su, mu riƙe namu, su yi addinin su ni namu, shi da ma zaman lafiya. Ba za shigo nan ba sai da biza, ba za mu shiga wurin sai da biza, ayi haka. Aka raba Sudan, Sudan ta kudu da Sudan ta arewa. Sudan ta kudu ba an raba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta raba, saboda can Sudan su arnan can su ne suke cikin kaskanci, su ne minority, amma sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa aka raba, aka ba su ƙasarsu. Aka raba. Bayan an raba ma yaƙi ma ya kaure tsakaninsu. Inyamurai wala ana ba su ƙasarsu da su da 'yan Neja Delta, wala sai sun yaƙi ma tsakaninsu, sai sun yi faɗa. To a ba su ba da su je. Mu ina ruwanmu da abin da yake zuwa daga wurinsu. Mu me ba mu da shi arewa? Me ba mu da shi? Duk abin da suke to wannan ba laifinmu ba ne. Ba laifinmu ba ne. Ka cika tirela da shanu ka kai musu. In suka jawo shi su ƙona tirelan, su ƙona shanun, ku ɗauki awaki ku kai musu. In suka ji haushi su ƙona tirelan, su ƙona awakin, direban ma su kashe, yaran motar su kashe, suna bi kamar bera. Duk ai yanzu ku shiga hankalinku ba har yanzu, saboda ku dabbobi ne, 'yan bautan kuɗi, ba mutunci. In kaga mutum ya tafi can zai je yankan farce ne ko gadi, amma sun zo da duk miliyoyin, duk sana'a mai kuɗi tana hannunsu. Mu ko kun je can kuna yankan farce, in rikici ya tashi duk a kashe ku. Dabbobi wawaye marasa mutunci wanda ba san mutunci ba, kuna zubar mana da mutuncinmu da kimanmu. Ka je kana yankan farce a yanan bura, kana gadi, kana ba da ruwan fulawa, in rikici ya tashi ba yadda kai ka gudo ma. Ya ka ce in ka zauna a arewa ba za ka samu abinci ba. An gama ma sai ka je can tukuna, ka je cirani a kashe ka cikin walakanci. In rikici ya tashi riƙa ɗauko a caɓa mashin ɗin za a ɗora maka ita, a sa maka wuta, haka ake yi, kana ihu ba mai cetonka. Mashin ɗin naka ɗora maka, a sa maka wuta ka cinye, suna ihu suna ye wani Hausa, wani Hausa. Haka suke yi, haka suke yi. Amma nan sun zo duk an kara an musu, duk kara da ya kamata a yi wa baƙo an musu. To ya kamata a sake lalai, ba za mu yadda ba. Kuma ya kamata duk wani malami a ƙasar ne tashi wannan magana ɗin, in malami na Allah ne. Kowane malami ya tashi, wannan musiba ne. In kuma ka ki kai ma za ka saci ɗanka, musiba na ta auka maka insha Allah. Da wannan musiba ce gama gari, ko ina suna sata, su sato daga Maiduguri, daga Gombe, daga Jigawa ke Kano, daga Kano nan kuma an loda su kaman awaki, a wuce da su ai kudu, ai wuce da su kudu, sun tafi ba za su dawo ba. Haka ake mana shekara da shekaru. Inyamurai suke mana wannan tsiyar. Inyamurai shine sakamakon mu a wurinsu. Ku riƙa satan 'ya'yanmu, duk wanda aka ba za ji inyamura ne ko inyamuri, 'yan shekara 7, shekara 5, mu haka muke muku, mu haka muke muku. Kun kashe mana shugabanninmu, 'ya'yanmu ma kuna zo kuna sacewa don mugunta, don mugunta. Ai akan Sardauna Tafawa Balewa, wallahi ta kai ma hana inyamuri wuri a arewa, ta kai ma. Amma ina shi ma nan Bahaushe dabba wawa, bai san mutuncin kansa ba, bai san kiman kansa ba, shi kuɗi kawai ya sani a lokacin da yake neman su, komai zai iya yi. Ya ci amanan kansa, ya ci amanan addininsa, ya ci amanan ƙasansa, ya ci amanan ƙabilarsa. Bahaushe musulmi ɗan arewa, Allah ya sauwaka. Saboda haka nan mu yanzu ba za mu yadda ba, gwamnati ta sani ba za mu yadda ba. Duk shegiya ungozin da muka kama ta saci ɗiya da mu kashe ta. Duk shege in ya muna wacce da muka samu ya samu dan muka tabbatar wallahi da mu kashe shi. Wannan shine gaskiyar magana. Ko su bari ko shikenan. Amma ba za mu yadda da wannan wulakanci ba. A saci 'ya'yanmu, a canja musu addini, a canja musu yare, su zama abokan gaban mu in sun girma.
Ana ƙara mana abokan gaba daga jininmu, daga ƙabilanmu. Wannan wani walakanci ne. Kullum ana ciki a rediyo, talabijin, yaro ɗawa ne ya mata, da ya bata. Sai an ji sai bayan shekara 5 ko in Allah ya kaddara ka ji an samo shi. Wanda Allah bai kaddara ba shikenan ya tafi, an yi asararsa. Kuma mun san kabilan take mana wannan tsiyar, inyamurai ne. Inyamurai suke mana wannan tsiya saboda sun rena mu. Mu mutanen arewa mun zama mahaukata dabbobi. Ku gaya min ɗan kudu ɗaya da aka taɓa samu a nan ko a Kano ko a Bauchi wanda wani ya je ya sato. Ku gaya mana ɗaya tak wanda ɗan arewa ne ya je sato shi a Anambra ko a Imo, ya zo da shi nan don ya canja masa addini ko don ya canja masa yare. Ku gaya mana ɗaya. Amma ku ga sunan bila adadin. Wannan ma waɗanda aka gano kenan, wanda ba gano ba fa me adadinsu? Kullum 'ya'yanmu sun bata. To ba za mu yadda ba. Yawa gwamnati ta ji kuma ku ji, ba za mu yadda da wannan ba. In gwamnati ta ɗauki ɗaukar mataki, mu da mu ɗauki mataki. Wannan shine kawai baro baro. Yawa duk wanda kuka samu Ingozi ko Inyamuri ya saci da, to dan take ku kashe shi. Ya zama lesson darasi, wani ma gobe ƙara. Yawa ku ji a ita cikin takardun banza a ji a sake su ba da kuɗi. Yawa wallahi ni duk radda na samu ni shegi ya saci ɗana, wallahi kwanansa ya ƙare. Shi wai ɓarawon ba a ba kai kuwa. Ai ba za a bari ba. Yawwa. In ya so mu ma mun yi kisan aje ita ce cike ciken takardu. Aje a cike takardu shikenan. Amma ba za mu yarda da wannan wulakanci ba. A saci ɗanka, jininka, a raba ka da shi, ya je ya taso ya zama abokin gabanka kuma. Saboda bai san kai ubansa ba ne, bai san shi dan arewa ba ne ba, bai san asalinsa musulmi ba ne. Wallahi tallahi babu cuta da makirci da ta kai wannan. Gara mutum ya fito fili ya yaƙe ka yafi. Wallahi mutum ya fito fili ya yaƙe ka da makami yafi da ya saci ɗanka ya je mai da ɗanka abokin gabanka.